Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da suna Allah mai rahma mai jin ƙai. Dr. Hassan, littafi kashi na 14. Me za ki yi Jummai? Wannan yaron yadda kika san shaiɗan haka yake, taurin kai gare sa. Mawuyacin abu ne mu iya dakatar da shi daga wannan tafiya. Domin kuwa idan ya sa abu a gabansa sai ya kai ga cin nasara. Ina mugun jin tsoron yaron nan. Murmushi Jummai ta yi tare da cewa, ka manta da cewa ni ma shaiɗanci mai zaman kanta, wallahi na fisa shaiɗanci, ka san dai zan iya aikata duk abin da nake so. Ka bar su su tafi, ni kuma zan kira waya abu ta kansu da babbar mota. Zaro idon kawu Dauda yayi ya ce, me kike nufi? Kina nufin a kashe su? To ma wai waye za ki sa yi wannan aikin? Ki dai canza wannan tunanin, amma ban da zancen kisa, don gaskiya akwai rai da yawa a cikin tafiyar. Hajjo, Ajiran, Bello ga kuma Hassan Yumurin. Ba zai yiwu ba gaskiya, a canza wata mafitar ba dai wannan ta kisa ba. Tsuka Jummai ta ja cikin tsawa ta ce, ina ruwanka da rayukan da za a rasa, ba dai mutuncin mu muke nema ba da kuma kuɗaɗen nan su tsira. To ka sani a wajen neman mutunci rai ba a bakin komai yake ba, wallahi sai na ga bayan su kafin su su ga namu. Jamo zan saka ya min wannan aikin, dole mu dakatar da su. A jiya zuciya kawu Dauda ya sauke tare da cewa, shikenan a yi hakan, Allah ya huci zuciyanki. Ni ma bara na shirya na je mu yi sallama ƙarshe da su, idan sun mutu ma za mu fi samun sukuni. Wallahi sai yanzu na hango zancenki. Dariya Jummai ta sa tare da cewa, ko kai fa, shirya kawai ka je ku yi sallama saboda gudun zargi. Kar ka nuna musu tsoro ko damuwa a tattare da kai. Na zuwan su ƙauyen, ku yi komai cikin farin ciki da sakin fuska da nuna musu kafi kowa son ganin 'yar uwarka ta samu lafiya, yanda ba za su fahimci komai a tattare da kai ba. Ka ce ni ma ina musu Allah ya kiyaye hanya. Shewa suka saka kafin kawu Dauda ya shige toilet. Taɓa bakinta Jummai ta yi tare da furta, haka kawai muna saka da jin daɗinmu, muna cin duniyarmu da tsinke a ce za a dakatar da mu, wallahi ba zai yi ba. Duk mutumin da ya ce zai yanke mana jin daɗinmu, wallahi sai na ga bayansa. Ita kuwa Falmata da damuwarta ta tashi daga bacci, komai cikin sanyin jiki take yin sa. Hajja duk tana kallonta yanayinta. Gaishe da Hajja ta yi ta amsa tare da cewa, ga nan abincin karyawanki, ki ɗauka ki ci, maza, ina za ki na ga kin shirya kina ɗauko jaka. Cikin sanyin murya ta ce, makaranta zan tafi, ina da lacca ƙarfe 11, abincin nan kuma dokta ya ishe ni. Bakin ta Falmata ta riƙe jin ta ambaci sunan dokta a maimakon ta ambaci na Hajja. Tana kallon Hajja cike da tsoron masifarta. Hajja haɗa fuska ta yi ta mau tare da cewa, wato har yanzu wannan uban 'yan iskan ne a cikin ranki ko? Wai ke Fatuma ba ki da zuciya ne kam, duk wulaƙancin da yaron nan ya miki amma yana maƙale a cikin ranki. To Allah ya yaye miki wannan jarabawar da kike ciki, amma da za ki taimaki kanki ki cire wannan soyayya a cikin ranki da ya fi miki sauƙi, domin kuwa babu ke babu komawa gidan Hassan har abada. Tashi ki je ki ci abinci kafin na ɓata miki rai. Me kika ci da za ki ce min kin ƙoshi? Jiya ma fa haka kika kwana ba ki ci komai ba, shine yanzu ma za ki ce ba za ki ci ba abincin ba? To ba ki isa ba wallahi, ko za ki ci ki yi amansa to ba ki isa ba sai kin ci. Ku ji min ja'irar yarinya. Dai to soyayyan ta ci uwarta, soyayyar banza, soyayyar da ba a damu da ke ba, soyayyar shan wahala. Maza tashi ki je ki ci abinci kafin in ɓata miki rai. Tura bakinta Falmata ta yi tana ƙunƙuni, ta tashi ta ɗauko kwanon abincin ta sa a gabanta. Hajja hararanta ta yi ta ce, ba dole ki mun ƙunƙuni ba tunda ni ke raina ni, ai da shi uban naki Hassan ne ya ce ki ci, da kin ɗauka jikinki yana ɗari kin ci, to wallahi ba zai yiwu ba, ba za ki zauna kamar icce ba, babu abinci, ba saboda wani ƙaton banza ba yana can yana shanawa ba walwalarsa, ke kuma kin zauna cikin damuwa da rashin kwanciyar hankali, ba zai yiwu ba, ba zan lamunta ba, ki cinye abincin nan tas sannan ki bani kwana. Falmata ta yi bata ce komai ba.
Hajja ta koma. Hajja komai ba sai Falmata famar cin dole take yi wa abincin, da ƙyar ta iya cin rabinsa ta ajiye tana duban Hajja da ke zaune ta tsare ta da idanu. Bata ce mata komai ba, haka ne ya sa ta ɗaukar ruwan ti ɗin ta sha kaɗan. Wayanta ta jawo ta danna Maji kira, bayan Maji ta ɗaga ne Falmata ta ce, "Ƙawata, idan kin tashi tafiya school ki biyo min, ina gidanmu na nan Bulun Kotu tsallake." Cike da mamaki Maji ta duba agogon bangon da ke manne cikin bedroom ɗinta, ƙarfe 10:30. Cewa Falmata ta yi, "Falmata, lafiya ko kike gidanku wannan lokacin sassafe haka?" Numfashi Falmata ta sauke tare da cewa, "Ke dai ƙawata sai kin zo kawai, magana ba ta waya ba ce, sai mun haɗu." Da shi kenan Maji ta amsa tare da kashe kiran. Ƙarfe 10:45 daidai, Dokta ya shigo cikin gidan nasu, faɗin mahaifiyar tasa ya shige direct. Ya samu Hajjo da Ajiram har sun shirya. Su ma sun shirya. Murmushi ya saki tare da cewa, "Hajjo, ina kwana, har kun shirya kenan. Bara mu jira Bello to." Hararsa Hajjo ta yi cikin ɓacin rai ta ce, "Ka kyauta Hassan, ka kyauta da ka ci amanar ‘'yar uwarka, yarinyar da take maka soyayyar gaskiya, kuma matarka mai ƙaunar farin cikinka, saboda kaga babu idon Umma shi yasa kake abin da kaga dama. To wallahi ka sani ka yi asarar mace ta gari, ba za ka taɓa samun mace mai biyayya ba da haƙuri irin ta ba. Kanka ka cuta ba mu ba, kai ka sani." Ta ƙarasa maganan tana hucin haushi. Tun da ta fara maganan dokta ya sunkuyar da kansa ƙasa, bai ce mata komai ba, tana gama ya juya tare da cewa, "Bara na je na sanarwa Hajja tafiyanmu." Hajjo ba ta ce masa komai ba har ya fice da sallamarsa ya shiga fat ɗin. Ya gana ce kawai a tsakar gidan. Da har zai shige bai kula ta ba, sai kuma ya tuno maganar mahaifinsa da yake cewa, "Hassan, duk abin da zai shiga tsakaninka da 'yan uwana babu ruwanku a ciki, kar ku rena su, ko da yankan naman junanmu muke mun fi kusa tare. Tare kuka gamu, idan kun rena su tamkar kun rena ni ne." Rintsa idanunsu ya yi yana sauke ajiyan zuciya. A daƙile cewa ya gana, "Ina kwana anti ya gana?" Lafiya ita ma ta amsa masa a taƙaice. Dokta shigewa ya ɗakin Hajja da sallama. Amsawa Hajja ta yi cikin sakin fuska ba tare da ta canza masa fuska ba. Falmata jin sallamar dokta sai da ta ji zuciyanta ya tsinke. Gefe kaɗan da Falmata ya zauna yana ƙare mata kallo ta ƙasan ido. Gaishe da Hajja ya yi ta amsa, fuskanta a sake ya ce mata, "Hajja, yau za mu tafi da Umma Benishi wajen mai magani, shine na ce bara na sanar da ke." Hajja cewa ta yi, "Masha Allah, Allah ya taimaka, ya yi kyau, yanzu za ku tafi kenan." "Eh, yanzu za mu tafi, Bello kawai muke jira." Ya ƙarasa maganar yana duba Falmata da ta tashi za ta bar ɗakin. Hajja cewa ta yi, "To Allah ya sa a je cikin nasara, ni ma ina shigowa yanzu na duba Yumuran ɗin kafin ku wuce." Da to dakta ya amsa tare da yin shiru ya ji ko Hajja za ta masa zancen sakin Falmata da ya yi, amma shiru Hajja ba ta ce masa komai ba. Ya jima zaune kafin ya tashi cikin sanyin jiki, domin kuwa Hajja ta dafa sa da ruwan sanyi. Ita ba ta ɗaure masa fuska ba kuma ba ta sake masa fuska ba, babu wasan da suka saba da ita yau. Cikin sanyin jiki ya bar ɗakin. Ko da ya fito Falmata da Yana da kuma Yagana suna zaune, babu wanda ya kalle sa har anti Yana. Dama ita saboda ya sakar mata ‘yarta take faɗa da shi, yanzu kuma ya saki ‘yarta ba ta da wani contact da shi. Dab da dokta zai fice daga fat ɗin shi kuma Baba Bukkar yana shigowa, amma dokta bai ba su hanya ba. Ya saka kansa, Baba Bukkar ganin yana da niyyar buge sa ya sa shi matsewa. Gefe dokta ya shige, Falmata da take kallon rashin mutuncin da dokta ya yi wa mahaifin ne ya sa ta runtse idanuwanta. Hawaye gangaro mata, saurin gogewa ta yi gudun kar su anti Yana su gani. Ranar farko da ta fara jin haushin dokta kenan a cikin rayuwanta. Tashi ta yi da sauri ta bar wajen, jin kuka na neman ƙwace mata. Sarai Baba Bukkar ya ganta amma ya kau da kansa kamar bai ganta ba. Ya shige ɗakinsa, shi kansa yana jin ɓacin rai akan abubuwan da ɗan yayan nasa yake masa. Falmata faɗawa ta yi saman gadon Hajja ta saki kuka mai cin rai. Hajja haɓa ta riƙe tana cewa, "Ikon Allah, yanzu kuma me aka miki daga ganinsa shi kenan sai ki hau kuka? Oh, ikon Allah, ni Maryam ina ganin wata shegiyar soyayya, shi fa yanzu bai ma nuna ya sani ba ruwan tsoronki a wajen nan ba, amma ke kin ɗaga kanki hankali. To wallahi ki cire yaron nan a ranki kafin hawan jini ko ciwon zuciya ya kama ki. Dan idan mutuwa ma kika yi shi bai da asara." Shiru Falmata ta yi, sai kuma ta sauke ajiyan zuciya da take yi. Bata kuma tanka Hajja ba, ita ma Hajja bata kuma cewa komai ba. Ta ɗauki hijabinta ta shige. Duba Yumuran. Shigarta ta samu har sun fito suna shirin fita waje, riƙe da Umma a hannu, gefe guda kuma ga Kawu Dauda tsaye, kana ganin fuskarsa ba za ka ce mugu ba ne. Hajja cewa ta yi, "Kadda ya har kun fito, to Allah ya kai ku lafiya ya sa a samu sauƙi. Allah ya baki lafiya Yumuran." Da amin Hajjo ta amsa, har ƙofar gidan Hajja ta raka su suka shiga motar dokta. Har da Fanna, Bello da dokta su ne a gaba. Kawu Dauda a dawo lafiya ya musu tare da fatan nasara. Hajja tana ɗaga musu hannu har suka tafi. Ta juya za ta koma cikin gida sai ta ga Maji ma za ta shiga. Murmushi Hajja ta yi tare da cewa, "Yanzu kam za mu dinga ganin ki ai tun da ƙawanki na gida. Ina Danda, kwana biyu ba na ganin ta, ba ta shigo mana ba. Tana nan kuma 'yan yawon ne nata ba su biyo da ita ba tana." Tare suka shiga suna zance har ɗakin Hajja. Maji Falmata da ke kwance tana sauke ajiyan zuciya ta bi ta da kallo. Zama ta yi saman gadon ta dafa ta tare da cewa, "Ƙawata, wannan yanayin da na ganki a ciki fa, lafiya? Na san matsalarki ba ta wuce dokta, me ya faru?" Tashi Falmata ta yi, idanunta sun yi jajur, ta kama hannun Maji ta ce, "Kin sha ce mun dokta baya so, ba soyayyar gaskiya yake mun ba, ban taɓa yadda da kalamanki ba. A zatona kawai ba kya son dokta ne, ashe abun ba haka yake ba, ke kin hango min abin da ni na kasa hangowa. Maji, dokta ya sake ni bayan ya gama ciwa iyayena mutunci, ya zage su a gabana, ya zarge ni da zina da Habib, a ƙarshe ya bi ni da takardar saki. Hakan bai masa ba. Yau a gabana dokta ya yi niyyar buge mahaifina, sai hanya baba ya basa. Tabbas yau na tabbatar da cewa dokta ba so na yake ba, sai dai kash zuciyata ta kasa wurgar da soyayyarsa. Kullum son sa ƙaruwa yake a cikin zuciyata. Ina son na cire soyayyar dokta a raina. Ki faɗa min ta yaya zan cire, ta yaya?" Ajiyan zuciya Maji ta sauke cike da tausayin ƙawar tata ta ce, Dama na san haka zai faru domin babu imani a zuciyar dokta. Iya da mugun son kansa da zafin zuciya ta tsiya. Ƙawata, ki dage da addu'a. Baki cuci dokta ba, insha Allahu Allah zai cire miki soyayyarsa a ranki. Shi kuma ya je kansa ya yi wa asara. Akwai maza da yawa wanda suka fi shi komai kuma suna son ki. Idan haka za ki samu wanda ya fi son ki, wanda zai adana miki rayuwanki, ki bar sa da Allah, insha Allahu sai ya miki sakayya. Dan tashi ki wanke fuskarki, ki shafa foda mu tafi school, time ya kusa. Ajiyan zuciya Falmata ta sauke tare da tashi ta shige toilet ɗin Hajja da ke cikin ɗakin ta. Wanke fuskar ta ta yi, foda da lipstick ta shafa, sannan ta ɗauki bag ɗinta suka fito. Antiya na ta je ta yi wa sallama, Baba Bukkar ne ya ɗauki 1,000 ya bata, ya ce ta yi transport. Karɓa ta yi ta masa godiya sannan suka fice. Su kuwa su dokta hanya suke ta faman kwasa domin kuwa tafiyan minti 50 ne za ta kai su Benish. Sun yi nisa da tafiya kamar wanda aka ce dokta ya ɗago kansa ya ga doguwar mota tana nufo kansa gadan-gadan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dokta ya furta a kiɗime tare da duba gefen da zai kauce wa motar, nan ma dai wata motar ya hango.
Zuciyarsa ne ta tsinke. Bello shi ma cike da tsoro yake bin motar da kallo ya ce, "Dokta, motar nan fa kanmu take biyowa, ka kauce mata mana." Su Hajja kuwa babu abin da suke sai salati. Fanna kuka ta sa dokta cewa Bello, "Ta ina kake ganin zan kauce masa? Ka duba ka gani, ko ina na juya ƙarshen karo za mu yi da wata motar." Dafa kansa ya yi, ba kansa yake ji ba, matan da ke cikin motar yake ji. Yanzu miye abin yi? Ta ina zai iya tseratar da rayuwarsu? Amsa ku tana cikin wannan labarin. Ku biyo mu domin jin yadda cakwakiyar nan za ta warware. Na gode sosai. Ku danna mana subscribe. Sai ni kuma Fanna. Sai ni kuma Yumuran. Sai ni kuma Dr. Sai. Ku danna mana subscribe. Na gode sosai.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, mai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na hannun zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta sha faɗa idan babu ne waiwa ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.